Barkanku da zuwa Abba Effects Fun TV. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Production. DJ Khaled.
Mun yi kama da kai.
Mun yi kama da ke ne. Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafi, so ki mini alfarma.
Kamanni na sun kaɓace, so ya sa za na dafe, zafin so ya zarce dafe, zo kai mini alfarma. Eh, zuciya mai tarin buƙatu, san kashi za ta kare sosai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sailuba, kashi na uku, na marubuciya Afrabai. Wata baiwa Allah ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Sarki Suleiman ya yi saurin dakatar da su. Ya kalli bawan Allah ya ce, "Na baka nan da sati ɗaya ka yi ƙoƙari ka kawo harajinka, saboda ni mai adalci ne ga mutanena. Ba zai yiwu a ce wasu sun ba da harajinsu wasu kuma su ƙi ba." Da sauri mutumin ya zube a ƙasa yana godiya haɗe da yi wa sarki addu'a. Mutanen da ke wajen suna amsa masa, tabbas sarkin nasu na ƙoƙarin wajen kwatanta adalci. Sai dai muƙarrabansa ne azzalumai kamar yadda kowa ya fara zargi. Yarima tafi da nan ya lumshe ido yana yatsune fuska don kuwa ya ƙi jinin hayaniya ko kaɗan. Shi yasa bai cika son shigowa fada ba. Amma ba shi da wani zaɓi tunda ummansa ta matsa mishi akan dolensa ya zo don wai ya koyi tafiyar da masarautar idan har ya zamo sarki wata rana. Miƙewa ya kalli bawan nasa ba tare da ya bari mahaifinsa ya gane ba, ya yi saurin ficewa daga cikin fadar gaba ɗaya. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Gimbiya Magajiya ta kalli jakadiya a fusace, hankalinta a tashe ta ce, "Ban gane me yake nufi ba, jakadiya. Wato dukkanin jan kunnen da nake yi wa wannan matar, ba ta yi hankali da ni ba har yanzu, ba ta san matsayina ba ne a cikin wannan masarautar? To shi mai martaba wani matakin ya ce zai ɗauka?" Jakadiya ta ɗan taɓe baki cike da takaici tana faɗin, "Aikin san mai martaba da adalcinsa, uwar ɗakina, don duk wani sharri da tsugudidi da muka yi wa Yarima Zaidu, babu wanda mai martaba ya ɗauka a cikinsu. Sai cewa mai ai duk laifin na bayin ne da ke aiki a sashen nasa, wai duk su ne suke cusa kansa a gare shi, don hakan bai faru ba." Magajiya gaba ɗaya ranta ya yi baƙi, ya ɓaci. Tabbas dole ne ta yi iyakar ƙoƙarinta wajen ganin ɗanta ya mallaki mulkin mahaifinsa. Dole ne Yarima Turaki ya zama magajin sarki, ko ana ha maza ha mata, sai ta tabbatar da wannan burin nata. Bata damu da halayensa na koyin kula ba, in dai tana raye za ta ci gaba da rufa masa asiri ne. Duk wani take-taken da mai martaba yake yi ta gama lura da shi. So yake nan gaba kawai ta ji ya baiwa Zaidu sarautarsa, don yana mugun son shi saboda nutsuwa da kamun kai irin nasa. Gashi da farin jini da iya siye zuciyar mutane. Munafikin yaro ne sosai, shi yasa ita sam ba za ta bari hakan ya faru ba in dai tana raye. Wani dogon tsaki ta ja kafin ta ce, "Ai dan sun san wata ba san wata ba." Jakadiya ta kalle ta da fuskar nan a tamki. "Ni Magajiya ba zan taɓa lamunta da irin wannan raini da cin mutunci ba wallahi." Ta kalli jakadiya a harzuƙe. "Maza je ki min magana da Ansai, su zo nan ita da wannan baiwar yarinyar, ina son ganin su." Ta yi murmushi mai cike da ma'anoni kala-kala kafin ta ce da kakkausan murya, "Gimbiya Fauziya, a wannan karan sai na saka ki zubar da hawaye, sai kin yi da na sanin auren mijina da kika yi." Jakadiya ta jinginar da kai tana mamakin mugun hali irin na Gimbiya Magajiya. Duk yadda mai martaba yake ƙoƙari wajen kyautata mata.
Amma ba ta gani ko kaɗan, kullum ita dai cikin takurawa Gimbiya Uwani take. Don gaba ɗaya gidan ma ita ce ke mulkinsa, duk wata harka ta cikin gida ita ce a kan gaba, ita ce ke yin komai. Tun daga kan harkar madafa da hukunta bayi har zuwa kula da harkokin cikin gida ita ce. Amma duk da haka ba ta gani, duk wani ƙoƙari nata bai wuce ta ɓata Zaidu suna ba a wajen mai martaba. Bacin kowa shaida ne a cikin masarautar na irin tarbiyyarsa da girmama na gaba da shi da yake. Sai dai a wani ɓangaren Jakadiya ba ta ganin laifin Magajiya, tunda ita Gimbiya Uwani ba a bar ta a baya ba. Don kuwa labari ya sha yau a cikin masarauta akan ta amince da auren Sarki Suleimanu ne don ta koma matsayinta na matar sarki, tunda dama asalin ta ɗiyar talaka ce tukub. Sai ta ci tsohon sarki, sa'a ta ci tsohon sarki ya aure ta, sai gashi kuma ya mutu bata gama cin arzikin mulkin nasa ba. Shi yasa ta amince da auren Sarki Sulaimanu babu wani jayayya. Jakadiya miƙewa ta yi da sauri ta fice bayan ta gama wannan dogon tunanin nata. A cikin 'yan sakannin su da ba su wuce biyu ba, cikin sauri-sauri kawai take tafiya a dudduke. Duk inda ta wuce sai bayi sun gaishe ta da ladabi, da kuwa ta juya baya sai su shiga yatsuna suna Allah wadai da irin halin gulma da tsugudidi irin nata. Ta fi kowa mugun bauta wa Gimbiya Magajiya. Duk wani harkar mugunta da wulaƙanci da Magajiya take yi, Jakadiya ce mai taimaka mata, don tabbas tasu ta zo ɗaya. Fita ta yi daga gaba ɗaya wawasheshen sashen na Gimbiya Magajiya, sannan na ga ta ɗau wata hanyar wani gini da ba shi da wani tsari sosai, tana zuwa ta shiga leƙe. Kafin na ga da sauri ta zame wani lungun ta shiga tafiya mai tsawo, sai gashi ta ɓullo a wani ɗan fili, duk ita ce. An yi shuke-shuke sai wata 'yar burka da na gani cike da sauri tana shige tana ta shiga tana waige-waige. Wata dattijuwar mata na gani a zaune ta tasa wata budurwar da ke kwance a kan tabarmar kaba gaba jikinta sai rawar sanyi yake. Jakadiya na shigowa sai ta miƙe tsaye da saurinta tana cewa, "Yauwa gwara da kika shigo Jakadiya, wannan yarinya fa zazzaɓi take mai zafi, wallahi dan a jiya ma ba mu yi wani baccin kirki ba." Jakadiya ta kalli yarinyar tana cewa, "Gimbiya Magajiya tana tsammacin ku yanzu. Tun jiya da kaina na je na faɗa na sanar ma mai martaba maganar nan, to sai muka yi rashin sa'a, Gimbiya Uwani ta yi ƙoƙarin kare ɗan nata. Duk sharrin da muka yi niyyar yi masa ba mu samu sa'a ba." Hansai jinjinar da kai kawai ta yi don ta san rikicin gidan sarauta ta ce, "Kin ga fa ko barci take yi yarinyar nan, sunan Yarima Turaki kawai take kira. Anya kuwa za mu iya maƙalawa Yarima Zaidu wannan babban laifi? Dawa wannan karan Yarima Tafida ya wuce gona da iri Jakadiya. Dukan wulakanci fa yawa baiwar Allah nan. Daga ta yi kuskure wajen haɗa masa ruwan wanka ba ta sirka masa ruwan da kyau ba, ya ƙone jikinsa." Jakadiya ta yi murmushi, lallai sai baki san wace ce Magajiya ba. Ki dai zuba ido ki gani. Na tabbata ta riga da ta shirya komai. Ke dai tashi mu je, kada ta yi ta jiran mu. Hansai ta gyaɗa kai sannan ta tashi. Ta tashi yarinyar suka fito tare da Jakadiya. Ba su tsaya ko ina ba sai sashen na Magajiya. Sailuba ce a zaune a ɗan tsakar gidan nasu da ta share shi tsaf, ko'ina ya yi ƙal da shi. Dalatu ya fito daga cikin ɗakinsa ɗauke da rigarsa ta jar shadda a hannu, sai faman washe baki yake yi, yana murna, kai ka ce kyautar masu kuɗi ya samu. Kyautar wasu kuɗin ya samu. Ta ba baki ta kawai ta ɗauke kanta zuwa gefe guda. Dalatu ya tsira rigar tasa a jikinsa. Ya kalle ta yana cewa, "Ya dai Sailuba, ko kina da sako a kasuwar? Kin san fa yau take Laraba, yau za mu je cin kasuwar Tsauri." Sailuba ta kalle shi cike da takaici kafin ta ce, "Ni ba ni da wani sako, kawai ka yi tafiyarka." Dalatu ya yi dariya, "Ki saki ranki yarinya, kin san dai ba kumbura ba ko fashewa za ki yi, Umma da Abba ba za su taɓa barin ki shiga kasuwar Tsauri ba." Sailuba ta kallo shi sannan tana jin wani irin takaici a cikin zuciyarta. Duk budurwar da ke garinsu tana zuwa cin kasuwa siye siyayyarsu ta 'yan mata abinsu. Ita kuwa wace irin rayuwa ce wannan take? A ce wai tun tana 'yar shekara 12 Ba ta taɓa saka ƙafa ta fita daga cikin gidansu ba idan har ya zamo ba in har ya zamo tilas ɗin rashin lafiya ba ne. Wai saboda kawai tana auren wani ɗan sarki can wanda bata taɓa ganin shi ba, bata san ya yake ba, bata san halinsa ba, bata san ko ya san da ita ba ma, kasancewa aurensu da iyayensu suka ɗaura tun ban san ciwon kansu ba. Tsaki ta ja mai ciwo kafin nan ta ce, "Na sani ya Dalatu, na san da cewa ni matar aure ce da iyayenmu suka yi wa ƙulle." Dalatu ya ɗan tausaya wa ƙanwar tasa, don shi kan bai ga amfanin wannan auren da aka yi wa Sailuba ba. Ya ɗan washe baki ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ke dama na ji an ce a watan nan za ki tare a masarautar Shimla." Ya ɗan duka ƙasa cike da zolaya, yana cewa, "Allah ya ja zamanin ki Gimbiya Sailuba, ranki ya daɗe matar Yarima." Wata muguwar harara ta watsa masa kafin ta miƙe ta shige cikin ɗaki tana fashewa da kuka mai tsuma rai. Kuka sosai ta sha kamar kullum, don ma Umma ba ta gidan nasu, ta shiga gidan maƙota ne. Ta san da sai ta ci mutuncinta kullum take irin wannan kukan. Umma ke rufe ta da faɗa idan tana yi. Tsaki ta ja tana miƙewa tsaye. Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ta je kasuwar nan ita ma ta ji daɗin rayuwarta kamar yadda ta san shi ma wannan ɗan sarkin yana can yana holewarsa. Suleimani ne ya kalli Magajiya a tsananin mamaki cike da gamsuwa da bayanin da ta gama yi masa. Ta jinjina kai tana cewa, "Ai yanzu dai sai ka yarda da wannan zancen, tun daga shi yarinyar nan da kanta ta faɗa maka wanda ya sanadiyar yi mata fyaɗen." Umma Uwana wannan lokacin ta gama cika fam, don kuwa ta gano inda maganar Magajiya take zuwa. Wato dai ɗanta Zaidu take son haɗa da mahaifinsa, shi yasa take ƙoƙarin ɗaura masa wannan ƙazamin ƙazafin. Kallon baiwarta ta yi da idanuwanta da suka soma ƙanƙancewa saboda tsananin baƙin ciki. Ƙasa-ƙasa ta yi maganar ta ce, "Salama, maza ki je sashen Yarima Zaidu, ki min kiransa." Salama ta miƙe cikin hanzarinta ta fice daga cikin falon don aiwatar da umarnin uwar ɗakin nata. Waye Yarima Zaidu? Waye Yarima Zaidu? Yarima Zaidu ɗa ne ga Sarki Sulaimani da Gimbiya Fauziya. Saurayi ne kyakkyawa mai ji da kansa. Yarima Zaidu dogo ne mai jikin ƙarfafan maza, ba fari ba ne kuma ba za ka kira shi da baƙi ba, sai dai a ce da shi wankan tarwaɗa, wato chocolate color. Fuskarsa na ɗauke da idanuwa ƙanana da dogon hanci da kuma leɓe mai ɗan faɗi. Ba ƙaramin kama yake da mahaifiyarsa ba, don komai nata ya ɗauko. Yarima Zaidu na da farin jini sosai ga mutanen masarautar Shimla, don kuwa yana da fara'a sosai da kula jama'a. Sam ba shi da wani ji da kai, bare kuma ƙasaita. Mutum ne da ba shi da hayaniya ko kaɗan. A halin yanzu yana ma can filin wasan doki ne, yana kilisa da bawansa Jamilu, wanda sam ba za ka taɓa cewa bawa ne da uban gidansa ba, don kuwa ba ƙaramin sakewa yake yi da Jamilu ba. Ya ɗauke shi tamkar abokinsa kuma amininsa, tunda tare suka taso. Duk wani sirri na Yarima Zaidu, to Jamilu ya san shi. Tun daga nesa na hango Salama ta taho kamar za ta tashi sama, sauri kawai take ta bugawa, har tana haɗa da gudu-gudu, don ta fi kowa sanin halin da uwar ɗakinta take ciki. Lokacin da ta ƙaraso wajen da suke, Jamilu ne ya yi saurin saukowa daga kan dokin nasa, ya tare ta da saurinsa. Umma Salama na ji ya kira ta da shi, kafin cike da mamakin ganin ta ya ce, "Lafiya kika zo har nan? Fatan dai babu wata matsalar ko?" Salama bata ko kalle shi ba ta juya zuwa ga Zaidu da ke ƙoƙarin saukowa daga kan nasa dokin. Kafin ta ƙarasa kusa da shi ta ɗan duka tana faɗin, "Allah ya ƙara maka yawan rai, Gimbiya Uwani wato mahaifiyarka ce take neman ka cikin gaggawa a sashen mai martaba." Zaidu ya lumshe ido yana sakin murmushinsa irin na kullum ya ce, "To Salame, ki je ga mu nan ƙarasowa yanzun nan." Ta gyaɗa kai, ta juya ta fice tana kallon Jamilu da ya bi ta da kallo don kuwa bai ji abin da ta faɗa wa Yariman ba ko kaɗan. Zaidu ne ya kalli Jamilu a taƙaice ya ce, "Kira bayi su mayar da dawakan nan, za mu wuce sashen mai martaba ne yanzu." Jamilu ya ce, "To ranka ya daɗe." Cikin saurinsa ya shiga kiran bayin da ke tsaye a kusa da su. Tafiya suke yi cike da nutsuwa, duk inda suka wuce bayi ne suke zamewa ƙasa suna kwasar gaisuwa daga wajen Yarima Zaidu ɗan albarka.
Shi kuwa fuskar nan kamar gonar auduga sai zuba murmushi yake yi yana amsar gaisuwar tasu cike da sakewa, babu wani girman kai a tattare da shi. Wani sashe da ke can kusa da sashen na sarki suka zo wucewa. Jamilu ya kalli Zaidu da murya ƙasa-ƙasa ya ce da shi, "Yallaɓai, ɗazu nake jin wani labari a wajen bayi, wai Yarima Tafida ya sake barin masarautar nan ya yi wata fitar sirri kamar yadda ya saba. Ko ina yake zuwa Allah masanin gaibu." Zaidu ya ɗaga kafaɗa bai ce komai ba har suka iso sashen na mai martaba. Jamilu ya samu waje ya tsaya kusa da fadawan da ke wajen, shi kuma Zaidu sallama ya yi, ya iso ya shige ciki cike da mamakin kiran da ummansa ke masa a cikin sashen na sarki. A zazzaune ya tarar da su gaba ɗaya sun saka mai martaba a tsakiya. Ya samu waje gefen umman tasa ya zauna cike da ladabi ya gaisar da mahaifin nasa. Mai martaba ya amsa masa muryar nan tasa cike da ɓacin rai da kuma fusata ya ce, "Amma Zaidu ka bani kunya. Ban taɓa tsammanin za ka aika wannan ɓarnar ba. Kana matsayin ɗana." Zaidu cike da mamakin furucin mahaifin nasa ya ce, "Allah ya ƙara mai martaba tsawon rai. Ka yi min afuwa duk da ban san menene laifin da ake tuhumata da aikatawa ba." Yana faɗa haka ya dukar da kai ƙasa. Mai martaba ya kalle shi da idon basira ya ce, "Ɗazu ne wani labari ya zo min, wai ka yi wa wata yarinya baiwa fyaɗe. Ni na rasa wannan jaraba in dai har auren nan kuke so. Abu ne mai sauƙi a wajena, sai na yi muku na huta da wannan abin kunyar da kuke son jajibo mu. Magajiya da ke jin daɗin faɗan da mai martaba yake yi wa Zaidu, ta gyara zamanta tana sauke numfashi, ganin ta yi ƙoƙari wajen rufawa ɗanta tilo asiri, da yanzu shi ne mai martaba za ya hukunta. Zaidu ya dafa ƙirji cike da tsantsar mamaki da fargaba ya ce, "Wallahi ba ni da masaniya akan wannan sharrin da ake yi min." Magajiya ta yi saurin cewa, "Sharri fa ka ce, yarinyar da a gaban kowa ta ce kai ne kai mata?" Zaidu gaba ɗaya ya rikice ya shiga neman afuwar mahaifinsa haɗe da ƙoƙarin fahimtar da shi ƙazafi ne aka yi masa, ba shi da masaniyar abin da ake tuhumarsa da shi. Mai martaba ya kalle su duka ya ce, "Ku tashi ku tafi gaba ɗaya." Ransa ya ɓaci sosai. Umma Uwani ta miƙe da sauri ta kamo hannun ɗanta suka yi waje. Magajiya ta kalli mai martaba rai a ɓaci ganin bai ɗauki wani mataki a kan al'amarin ba. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu kawai ya miƙe ya shige uwar ɗakinsa. Jakadiya da ke daga waje ta fado ciki da sallama, magajiya da ke ta cika tana batsewa ta kalle ta tana faɗin, "Kin duba sashen nasa?" Jakadiya ta gyaɗa kai, "Na je ranki ya daɗe, amma bayan da ke aiki a ciki sun ce yau kwana 2 kenan Yarima Tafida baya nan." Magajiya ta miƙe da sauri cikin tashin hankali ta ce, "Shi fa Barde Barde yana ina, ma'ana bawansa?" Jakadiya ta ce, "Na aika wani bawa ya yi min kiransa, an ce baya gari, ya fita kai saƙon mai martaba wajen waziri." Magajiya gaba ɗaya kanta ya sake ɓaci, ta miƙe a fusace ta fice daga sashen. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.